أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Ƙamshin Aljanna. Mun kasance a zamanmakin da suka gabata muna magana akan wato ainihin ma'anoni na ziyara ta Imam Hussein alaihi salam. A zaman kuma da ya gabata mun yi magana akan ma'ana ta sallama, ma'anoninta, da kuma wato ainihin idan mun je ziyarar Imam Hussein alaihi salam mun ce wato ainihin assalamu alaika ya Aba Abdullahi Hussein. To a cikin waɗannan ma'anoni guda huɗu da muka zayyano, wacce ce za ta iya ɗauka? To a ciki mun yi magana kuma akan cewa shi mai ziyara ya danganta da wato ainihin yaya ne ya fahimci Imam Hussein. Wani zai je ziyarar Imam Hussein alaihi salam bai san Imam Hussein ba, wani kuma zai je ya ɗan san Imam Hussein alaihi salam kaɗan, wani da yawa, wani kuma ya kai wato ainihin a ƙololuwa wajen fahimta ta wane ne Imam Hussein alaihi salam. To a yau ma za mu ci gaba da inda muka tsaya akan ainihin ita wannan sallama zuwa ga Imam Hussein alaihi salam. Menene zai haddade, wato menene zai bayyana cewa sallamar ka wane irin matsayi take da shi a wurin Imam Hussein alaihi salam? A nan amsa shine iya matsayinka na ma'anawiyya. Wato ɗan adam yana da matsayi. Idan muka ɗauke shi a kallo na farko, za mu iya cewa yana da matsayi kala biyu. Yana da matsayi na zahiri da muke gani da gangar jikinsa, shi wane ne, ɗan wane ne shi, mai kuɗi ne shi, malami ne shi, kayan jikinsa masu tsada ne, marasa tsada ne da sauransu. Wannan matsayi ne zahiri duniyawi, matsayi ne wanda yake da alaƙa da zahirin shakalin mutum da kuma duniya. Sannan mutum yana da wani matsayi ɗin, sunan shi matsayi ma'anawiyan, al-maqamul ma'anawi, wato maƙami na ma'ana. Shi wannan maƙami shine ya kusancin mutum yake da Allah, ya halayen shi suke, a wane irin karatu yayi, ya san Allah, ya san annabi, ya san ƙur'ani da sauransu. Sannan halin shi na ciki zatan wa ma'anan wane iri ne, yana da matsayi mai kyau, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi tsoron Allah shine ya fi wato ainihin samun makami na karamci na girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato mafi makamin girma a wurin Allah shine wanda yake wato ya fi tsoron Allah. To wannan atqa ɗin ma'ana ce, makami ne ma'anawi, makami ne na cikin ɗan adam ba na wajen shi ba.
Duniyar ciki ba duniyar waje ba. Shi ya sa ma ba za mu iya gane cewa wane shi ne ya fi wane tsoron Allah ba, saboda wala Allah ta iya yiwuwa ƙila wane mutumin kirki ne, wane ma mutumin kirki ne, amma wane an san shi da ibada, yawaita ibada, ambatan Allah da sauransu, wanda za a iya tunanin cewa ya fi wane matsayi a wurin Allah. Amma na'am, wannan abu ne mai kima da daraja, ibada da zikiri da sauransu da nuna kusanci ga Allah a zahiri. Amma shin a zuciyar wannan wanda shi ma mutumin kirki ne amma bai kai wannan ibada ba, shin lallai bai kai wannan matsayi a wurin Allah ba? To a nan kuma ya fita daga hannunmu, wannan gona ce ta Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi ne ya fi sanin wane ne ya fi tsoron shi a cikin bayin shi. Na'am, amma dama sharaɗi shine mutum ya zama hatta a zahiri mutumin kirki ne, tunda yanzu ba zai yiwu ba in zo in ɗauki mutumin da misali yake aikata laifuffuka a zahiri a bayyane na saɓon Allah Subhanahu wa ta'ala, ana gani yana saɓawa Allah ta'ala, sannan nan kuma ga wani mutumin kirki na, sannan kuma sai mu ringa kokwanton misali menene, wane ne wanda ya fi tsoron Allah. To wannan babu ma muƙayasa, babu wannan lissafi, domin alamar tsoron Allah ai shine barin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta. Wannan shine alamar cewa wane mai tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala ne. To dama a nan muna magana ne akan mutum guda biyu, ɗaya dukkaninsu mutanen kirki ne, amma ɗaya a zahiri ya fi ɗayan ibada. To shi ne muka tambaya, shin yana nuna cewa wannan yana nuna cewa wannan mai ibada ɗin ya fi wannan ɗayan tsoron Allah? To shi ne muka ce a nan Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne masani. Shi ne ma abin da ya kawo maganar da muke magana a zaman da ya gabata, cewa misali mutanen da suke zuwa a ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi su ce assalamu alaika ya Rasulallah. To shin dukkaninsu sallaman nan martabarsu ɗaya a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala? To wannan zama namu na yau yana so ya bayyana a wannan daidai wannan gurin cewa a'a, yana da alaƙa ne da martaba da mutum yake da ita ta ma'anawi. Iya martabarka a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala, iya aikinka, iya karɓo shi, iya kuma daraja shi. Akwai wato ainihin ruwayoyi ko maganganu da suke nuna abu, misali akwai wanda suke cewa misali tawada ta malami misali ta fi wato jini na shahidi. To a nan duk da matsayi da shahidi yake ɗauke da shi da martaba da yake ɗauke da ita, amma sai aka zo aka ce wani abu na tawada na malami da yake rubutu da ita to tafi jinin wannan shahidi ɗin. A nan ko ba ana so ne a kawo manƙasa ko tawaya ga wato ainihin shahidi ba a waɗannan maganganu na ruwayoyi. A'a, ana so ne a nuna daraja da ɗaukaka ta ilimi da ma'arifa. Wannan malamin da yake aiki, yake rubutu, yake kaza, yake kaza, to yana bautawa Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma wannan aiki da yake da na rubuce-rubuce domin yaɗa addinin Allah a bisa ma'arifa da sanin Allah Subhanahu wa ta'ala. To idan aka samu wani shahidi wanda shi kuma bai kai shi, wato baya da wannan daraja ɗin, amma ya tsaya ya yi jihadi fi sabilillahi har aka zubar da jinin shi, ya zo ya zamanto domin tabbatar da kuma ɗaukaka hanyar Allah Subhanahu wa ta'ala. To amma sai aka ce wannan tawada ta fi wannan jinin nashi. Saboda me? Saboda girma da kima na ma'arifa. Shi yasa ma a Ƙur'ani Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa inna ma yakhsha Allaha min ibadihi ulama. Waɗanda suke tsoron Allah daga ciki a cikin bayansa su ne malamai. To sai ta zo da innama, kamar tana hasri ne ma, cewa hanya Ta tsoron Allah ita kaɗai, ya za ka ji tsoron Allah? Shine ta hanyar saninsa. Ulama, yani masana Allah, malamai waɗanda suka san Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ya zamanto ita wannan martiba da yake da ita to tafi abu kaza, martiba ta kaza tafi martaba ta kaza. To yanzu waɗannan guda biyun, mai wannan martaba ɗin ta kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato martaba ma'anawiya, to ya fi wanda bai kai wannan martaba ɗin ba. Ko sallah ya yi, ko ma me ya yi, zai zamanto yanzu za ka haɗa misali sallah mutum gama gari da kuma sallah annabi, dukkaninsu raka'a biyu ce. Ya zo ya yi raka'a biyu, shi ma ya raka'a biyu, amma matsayinta da martabarta iri ɗaya ce? Ba iri ɗaya ba ce ba. Wanda ya fi sanin Allah shine annabi, wanda shine ma ya nuna mana Allah subhanahu wata'ala ɗin, wanda inda ba dan shi ba ba za mu san Allah ba. To lallai sallar shi raka'a biyu ta fi sallah ta raka'a biyu daraja da ƙima. To wannan shine abin da wannan unwani yake so ya ce. Yanzu wanda suka je suka ce assalamu alaika, matsayin wannan sallama da suka yi wa Imam to daidai ne da kowa martabar da yake da ita. Wani ya san Imam, wani bai san shi ba. Wani ya san shi kaɗan, wani ya san shi da yawa, wani ya miƙa wuya zuwa gare shi, wani yana nan ko da a ce yau Imam Hussein alaihi salam yana nan a raye, to lallai zai yi shahada tare da Imam Hussein alaihi salam ba tare da wani damuwa da komai ba, kamar yadda sahabban Imam Hussein alaihi salam suka yi shahada tare da shi gaba ɗayansu, sai da suka yi shahada kafin wato ainihin ya kasance an je zuwa gare shi, shi ma ya yi shahada. To saboda haka a nan kaga kenan za mu zo mu bambance tsakanin masani da wanda ba masani ba, mabiyi da wanda ba mabiyi ba, da dai sauransu. Ba wai mas'ala ce ta ko san rai ko wato ainihin fifita wani ba, a mas'ala ce wani mai irin matsayi kake da shi. Ko da dukkan ku mabiya ne da kuke mai sallama, to kowa a cikin ku ai yana da iya bakin gwargwadon ɗaukakar shi ma'anawiyan zuwa ga Imam Hussein alaihi salam da kuma ɗaukakar shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wadda dama ita wannan ɗaukakar tashi ma'anawiyan a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ita ce dai wadda zai zamanto yana da ita a wurin Imam Hussein alaihi salam. Saboda dama mas'ala ai tabbatar da addinin Allah ne da kuma bin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kenan dangane da abin da ya shafi su wannan ma'anoni na sallama da kuma darajojinsu da kuma wato martabobi na waɗanda suka je suka ziyarci Imam Hussein alaihi salam. To a cikin ita wannan sallama ɗin, a cikin ziyara ta a'imma alaihimussalam, akwai abin da muka sani da neman izini. Wato idan za ka je ka ziyarci mutum ko za ka shiga inda yake, ai kana neman izini. To wani lokacin yana iya yiwuwa a bambanta tsakanin sallama da neman izini. Akwai sallama, akwai kuma neman izini. Ta iya mutum ya ce assalamu alaikum ya 'yan wannan gida, sai ya amsa masa a cewa alaikum assalam, sai ya ce in shigo, kamar yadda aya take cewa hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Wato kada ku shiga gidajen da ba gidajen ku ba. Ya allazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kada ku shiga gidajen da ba gidajen ku ba sai kun wato ainihin samu isti'nasi. Wasu suna wato ainihin fassara shi da neman izini da kuma wato sallama ga ma'abutan wannan gida. Kaga kenan akwai neman izini, akwai kuma sallama. To wani lokacin kuma ita sallama ɗin ita ce take zama neman izini ɗin. Misali akwai mutumin da in ya tashi shiga wani gida, to wala Allah in yayi sallama kaɗai ya wadata, kawai zai ce salamu alaikum kawai ya shiga. Ta iya yiwa gidan mahaifinsa ne, ta iya gidan mahaifiyarsa ne, da dai sauransu dai misali. To wannan kenan. To saboda haka A nan sallama tana iya zama neman izini, kamar yadda ya zo wajen ziyara a'imma alaihimussalam, wanda mun sani cewa duk wani wanda zaka shiga gidansa to sai ka nemi izini ɗin nan, koda ko izini ne na sallama. Ballantana kuma gurare na wato ainihin masu tsarki, a irin gurare na makwanci na a'imma salamullahi alaihim. To, idan muna so mu san cewa sallama ya take wajen shiga wajen a'imma alaihimussalam, za mu gani. Na farko muna da abin da ake cewa wato ainihin adab, ladabi na cewa a gaban mutum. Lokacin da mutum ya zo ya shiga wuri na a'imma makwancinsu salamullahi alaihim, ya kamata ne ya zamanto yana da wani ladabi na kasancewarsa a gabansu. Ko da mutum ne wanda yake wala Allah kana girmama shi, ƙila wani malami ne babba, kaga lokacin da ka je akwai wani ladabi na daban da za ka yi na kasancewarka a gabansa. Ta iya yiwa misali kai da abokinka kuna zaune, za ku zauna ne yadda kuka ga dama. Ta iya yiwa ka zauna yana kallon ka, kana kallon shi, ka miƙe ƙafafuwanka ka tura shi su inda yake. Misali yana gabas, kai kana yamma, sai ka saki ƙafafuwanka ka miƙar da su su dinga kallon shi. Shi ma wala Allah ƙila haka zai yi. Wannan abokinka ne wanda kuke faɗi tashi yau da gobe, abokin karatu ne, abokin hira ne, abokin kasuwanci ne da dai sauransu, wanda aka saba yau da gobe ana wasa da dariya. Amma wani lokacin mutum baƙo ne a wurinka, wato ko kai baƙon shi ne ko shi baƙonka ne, amma yana da wata martaba da wata ƙima da yake da ita a idonka. To kaga ai ba za ka zauna a gaban shi, misali yanzu wani babban malami ko wani babban mai mulki ko wani sarki da dai sauransu, wanda kai a idonka kana ganin ƙimarsa. Kaga ai ba ka zauna ka miƙe ƙafafuwanka ka tura saitin inda yake ba misali. Zai iya yiwa kama akwai ƙaranci na ladabi, kamar yadda ya zamanto cikin ladubba na wato ainihin malamai da ɗalibansu misali. Ya zamanto duk dai wani abu da zai hayya cewa wannan ladabi ne kake yi na kasancewa warka a gaban wannan mutum mai kima da daraja a idonka. To haka nan idan ka je ziyara na kaburburan a'imma alaihimussalam, zai zamanto cewa akwai ladabi khas wanda yake na musamman wanda mutum yake kasancewa tare da shi. Akwai samun nutsuwa, ya zamanto al'amuranka bayan magana da ake ta sallama da sauransu, to kuma akwai samun nutsuwa da kuma wato ainihin neman izini ɗin nan da muka faɗa. To dukkaninsu waɗannan ladubba ne na cewa na'am, a'imma alaihimussalam za mu zo, duk da ba sa wannan duniya tamu, amma za mu zo cewa me yasa muke neman izininsu, shin ya yi daidai da neman izinin wanda yake raye kana ganin shi yana ganin ka ko kuwa? Insha Allah a cikin zamammaki da za su zo duk za mu ba da wannan amsa, za mu yi magana akan waɗannan abubuwa. Ko kuma mu ce ita ziyara ta yi kama da sallah, wato ziyara ta yi kama da sallah ta wani ɓangare? Ta ɓangaren waɗannan ladubba da samun nutsuwa da itmi'inan. Insha Allah a zama na gaba za mu yi wannan bayani akan wannan nukuta, me muke nufi da ziyara ta zamanto cewa kamar wato ainihin shige ne na kaman kana sallah ne, kana bauta wa Ubangiji. Wannan sifat ɗin da muwasafat ɗin da zaka kasance kana da su, shi ya kamata a gani a wajen mai ziyara, shi ma da wannan da nutsuwa da abubuwa dai da sauransu. To insha Allah za mu ci gaba a zama na gaba. Ku kasance tare da mu a zama na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.